Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kuwa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Kada ku manta, shiri ne da kan zakulu muhimman batutuwa mai muhimman bayanai. Wani lokaci muna yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata da kuma hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Shiri ne da ke ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa a cikin shi wannan shiri. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Ghana, Kamaru, Chadi, Nijar, Libya. Wato akwai Kamaru, akwai kwa Benin Republic, Sierra Leone, Liberia da dai duk inda ake sauraron mu da wannan harshe na Hausa. Idan muka leƙa ƙasashen waje, tun daga kan ƙasar Saudi Arabia, muka leƙa Belgium, muka je United States of America, Ingila da dai sauransu. Haka zalika muna miƙa godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu waɗanda ke aiko mana da tambayoyi da masu ba da shawara, haka zalika da masu yin gyara idan sun ga kuskure. Hada masu yin ƙalubale, muna maraba da su a cikin shi wannan shiri.
Sosai.
Haka zalika muna miƙa godiya ta musamman ga wasu ɗaiɗaikun masu kallon mu waɗanda suke taimakawa don ganin cewa shi wannan shiri ya ƙara samun gindin zama da kafa, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, akwai Alhaji Sa'idu na garin Maiduguri, Alhaji Ali Mai Zinari na Gwagwalada, Baba Amadon gari mai mota na Kaduna. Haka zalika akwai Alhaji Babangida Baka so Asaba Bari na Sokoto da Alhaji Nusa, Alhaji Usman Shagari Alkasim da kuma Bashir Mai Gona, duka muna musu fatan alkhairi. Idan muka je Kano, akwai Alhaji Ali Koki da Kabiru Gwammaja, akwai Abdulrahman Kano, akwai Kebi shi ma na garin Kano. A duka muna musu fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Tare da ni kamar koyaushe cikin wannan shirin ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda muka saba gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, muna maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya.
Mai gabatarwa suna na Al'amin Sakkwato. Idan na je gun haɗan gara, ina gaida wato gaisuwa ta musamman ga Coach Sanusi. In muka tsallaka tudu, akwai Buba Kiski na tudu. A shahararren tsohon dan wasan dambe wanda shi ma ya bada tashi gudunmuwa a damben gida wanda sun kai musamman wasaka a harge zamar maro har na sun sha wuya shan su, musulmi su ma sun sha. Baka gaida Buba Kiski ba, Shamsu?
Kiski, ya gida, ya haƙuri?
To.
Ya wannan lokacin? To, ina gaisuwa Kiski.
Shamsu, idan muka duba abubuwan da muka tattauna jiya kafin a wakanar su jiya, akwai babban lamari wanda ya faru a Kebbi, wato garin Argungu. Sannan akwai wanda ya faru a Maraban Nyanya yau da safe wajajen misalin ƙarfe 1 da wasu abubuwa.
Insha
Faɗin da ana ce sai ni ji waya ta kai min. To, bari mu fara da Argungu.
Na'am.
Shamsu, mu duba damben da muka yi hasashe jiya. Allah ya isa shi wannan hasashe da kai ya riga ya zo ya tabbata. Amma hasashen shine kana sa ran cewa Dogon Dogo ya fi samun, yana da home advantage, yana da damammaki da dama ta bangarori da ƙwarewar da cewa zai buge Bahagon Jamilun Bangi.
Da kuma ƙarfi ma da ƙwarewa da komai ba. Sosai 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 Sosai.
Hasashen nan da kai shine ya tabbata, ko kuma akwai ta a wata hanya hasashen ya tabbata ba wadda kai ba?
To, gaskiya a ta hanyar da na yi hasashe ya bi iyaka dai akwai abu guda wanda shi kuma ban yi tunani ba. A duk wanda aka ce yau ya kawo final kamar irin Bahagon Jamilun Bangi ya zo an taka. Abinda aka yi tunani cewa sai an ɗauki, sai an yi ta hargitsi.
Sai an yi ɗauki ba daɗi.
A dan ce final ɗin da ya fi kowane kamar da saurin karewa ma dai baya bayan nan shine na Ali Kanan Bello da Dogon Dogo a Kano.
Wannan
Final na damben sarauta wanda wannan final ɗin shi kashi duk da sauri dai an yi turmi biyu. To, amma dai na jiya ɗin nan gaskiya ya zo da bamban. Saboda me? Saboda idan zaka duba na can a Kano ɗin, yayin da Ali yake biyar Dogon Dogo yana kan mai duka, shi kashi Dogon Dogo ba gudu kawai yake ba. Shi ma je wani shi hannu Sosai.
Ya yi ta kai sara Ali na ta shi na abin.
Ya bige shi karo na farko ba a ba da ba misali. Sai na biyu. Kaga ashe kenan game ya kai game.
Eh, an yi buga.
A lokacin da Ali ya bige Dogon Dogo, Jamus suna cike da bala'in takaicin cewa sun yi kisa ba a ba su ba. Gurma da kuma suna dibin cewa mun tsallake rijiya da bayanan ɓangaren.
Muna da hope ɗin da yanzu kila bakin sa'a ta
Yanzu yau kila da mun faduwar da Dogon Dogo zai kenan.
Eh, bakin ba.
To, amma dai still, whatever it is dai, an dan kai ruwa rana da wasu takaddamomi. To, sannan aka zo aka yi kisan na biyu.
Haka ne.
To, amma na jiya abun mamaki gaskiya, kamar in ce ba dominating zan ce ne kuma menene dai.
To gaskiya ni dai shi Bahagon Jamilun Bangi da na tunanin in ga ya fito da kuma yadda zai damben, gaskiya completely gaba ɗaya ban ga haka da ba.
Kashin na ila bai wuya ba.
Wallahi tallahi kashin da ila bai waya ba. Gaskiya ba haka ne tunanin game ɗin nan ba, saboda me? Saboda wanda ya kawo final, abin da muke tunani yau inda a ce yau shagon na dada ne, wannan final din insha Allah ina kita tunanin kila sai an kai turmi shida ko bakwai.
Gaskiya ne.
To duba da shi kuma Bahagon Jamilun Bangi yana da yayi.
Shi ma ba Tsayan dawo kaɗan baya, ya haƙuri.
Na'am.
Nan Argungu ai shi ma shagon nana da bai wuce turmin harko da dogon dogo ba ko? Ai kuma cikin hili.
Wancan da kake magana ba irin wannan ne ba. Wannan na san cewa da na bige mota ce. Duk wani ƙoƙari na da wani bala'i da zan yi, na riga na kawo aski, an aske ko ina ce sai da kawo gaban goshi, sannan mutum zai ce yana jin ciwo. Kaga ai bai yi ba. To akwai bambanci ta wannan ɓangaren gaskiya.
Gaskiya ne,
Wannan kuma ina tunanin kai yana da wuya a samu dai dan damben da zai kawo nan a ce dai ai mai irin wannan domination ɗin. Na san duk yadda mutum yake sai ai hargitsi kafin dai aka ga haka.
In ka ce Domination, wato ana mamaye shi da rinjaye mai Mai yawa shi ake nufi ko?
Completely. kashi 90 da kashi 10.
An kai dambe na jiya.
Aka ga wannan nan mai sosai, tabbas tabbas.
Illallah Muhammadu Rasulullah.
Gaskiya.
Me yasa ya zama kashi 90 ya zama 10?
A farko dai, to nan farko idan zaka duba da aka zo ana yi, akwai bigewa ta farko da shi dogon dogo ya mai can bayan fili. To kafin bigewar ya fidda shi layi sau biyu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ya hidda shi layi.
Ya fara samun hafshi dogon dogo.
Ya samu Don ko haka na an taya ya ci Wannan gaskiya ne.
daga nan. Ya ci mota. Aka zo da same thing da ya zo kuma still Bahagon Jamilun Bangi gudu yake. Dogon dogo wannan shi ya samu yakinin cewa lalle yaro na tsoro na yake. To bari amfani ko da wannan damar. Kuma abin da ya faru kenan.
Ya yi amfani da
Ina ganin sosai, ina ganin ya kai mai duka na farko da ya faru bayan fili ɗin nan. Wanda ba a ba da kisan ba. Aka dawo don yana bayan fili ne.
Amma shan su Tunda ba su amfani, ba maganar layi ba ce ko.
Tun daga nan na ba da gari. To ni da ban san gaskiya da da yasa ba.
Tunda kuma ya bugai ba.
Kuma ba dan bai sai ba a ce.
Ba ba ne daga
To ni abin da ya gaskiya ya daure mun kai, amma dai sai aka ci aka dawo.
Kuma ya kamata a ce mahukunta kafin a fara taka dambe ya kamata su riƙa faɗin ga
Ka'idodi gashi akan kaza yadda abu zai tafi.
Zai yadda zai tafi, saboda jiya ni kaina na yi tambaya, baka ji cikin commentary na nake tambaya shin missa ba a ba da kisa.
Ni kaina na tambaya ba.
Saboda ni na ne ya buge shi ya faɗi.
Ai, abin da nake To sai ni ma abin da nace gaddama ta kare, kashin da ila bai wuya ba. To sai ga an koma.
Sai muka ga an koma, duk da kaga wannan lokaci bai yiwu aka ce ka tambayi albitar.
A ba kai zama ina ni tambayar firiji sai na da wanda aika.
Yawwa.
Na rantsa da girman Allah ba na tambayar firiji ba.
Ya kamata masu shirya gasar dambe ku riƙa faɗin ka'idojin dambe don gudun wata rigima wata ran ta tashi. Duk irin kisan jiya in ka tsare albitar ka ce missa bai ba da kisan nan ba, wallahi bai iya yin
Ban sani ba. A ni ban san hujja ba gaskiya ni.
Bai da ita.
Bai da.
To saboda haka ya kamata a riƙa gyarawa.
Ka san shi A riƙa gyarawa.
To Shamsu, mu ci gaba da magana shi Bahagon Jamilun Bangi.
Yawwa.
Yes.
Sai aka zo turmi na biyu din da aka dawo. A nan zan jinjina ma dogon dogo in ce lalle dogon dogo a yadda duk ake tunanin madambaci.
Turmi na biyu na ko cikon turmi na farko na? Cikon turmi na farko na an kada.
Cikon turmi na farko ne, saboda me? Turmin farko ne. Turmi na ɗaya ne. Wallahi turmin farko ne.
Sai da su dan Fata sun kawo tsaiko saboda sun yi nasu
Turmin farko ne. Da na hankali suka zo suna wani shirme cikin fili.
Da mai tahowa da icce cikin hili da wani shi har cewa in an kai wasu abubuwa ya hidda ainihin abin gane na aiki, ya ce tsari zai yi cikin hili.
da yana wasu abubuwa haka da Eh, sosai.
Kuma gaban mutane Nan zai yi tsari.
Gaban kowa da kowa. Sosai.
Kuma kaga wannan abubuwan ya duk ina
Ya kamata a ce wannan abubuwa yanzu kamar jiya akwai soja da komai, ba a zo aka yi wannan maganin ba, amma aka yi ma wani bulala tsakiyar kai.
Ina sojan nan da ɗauko bulala ya bugan ga kai?
Ne ma ala na so ka ta bulala tsakiyar kai.
Shi na ina? Ka san na taso zan sumar da shi baba.
Sai ka ga
ya riƙe ni ce ka sumar da shi. Don na tambaye ni mai wannan geza tsakiyar kai ya min geza wallahi can.
To bai wancan maganin abin ba.
Billahi allazi sai da wuta
Wanda kamar hada ba hakan tabara ya zo tsakiyar filin nan yana haka nan bai kamata ba.
Gaskiya.
Gaskiya, saboda ba duk da dai Allah subhanahu wataala ya sa mafi yawan kamar irin tafiya guda ce ba haka.
Har yanzu Har yanzu in lalaba ina jin
Garin mu ɗaya, yaren mu ɗaya ba haka.
Dan iska.
Akan samu matsala irin haka nan gaskiya.
Wallahi.
Dogon dogo ya amfani da wannan damar inda karo na biyu still dai da aka dawo shi ne Bahagon Jamilun bai huta ba, hutun shi ɗaya da lokacin da ya fara ƙasa ta kama.
Gaskiya.
Da haka anan ne ina da wani bayani da ya Aminu.
To mi a bayanin ka?
Kuma ba bayani na ne. Yau a harkar dambe ɓangaren Gurmada, a aji wani sarki dagaci ko wani abu, idan aka ce an dunkule an zo Gurmada, dan dambe a wannan iskan da ke kaɗawa na farko kowa sani dogon dogo ne. Yayi abin da cikin shekaru babu wanda ya yi a ƙasa. Ba na tunanin cewa za a iya kano wanda ya kai dogon dogo yanzu daɗewa bai faɗi ba, tunda Musa ya bige shi na Sokoto, dogon dogo bai faɗi ba har yau.
A mu Ali ya buge shi Kano kai da man
Dan mai sarauta, sorry, to eh, to dan mai sarauta, to kaga Eh, to na'am, to sai da To na'am, to dan mai sarauta.
Magana gaskiya. Kana sa mantuwa. Na'am.
Waye tun kafin dan mai sarauta misali bai faɗi ba har yau?
Tun kayan dan sarauta?
Eh.
Wanda za a
cikin wayannan yan damben, eh.
Na Najeriya?
A'a, na Najeriya kai kuma. Ya za a jere da
Na Gurmada. Autan na Aisha.
Kai, dan Allah, don darajar manzon Allah dai ma ba wannan magana da Allah.
Ai dan dambe kace.
A'a, to ba magana ko dan Allah dai yanzu abin da za a yi, kana ji na da kyau. Idan na ce yan dambe, Autan na Aisha ai misali Maraba yake, can yake, can ya tare. Ni ba irin wannan nake magana ba.
Kana nufin wanda ya shiga gasanni?
Wanda ya shiga gasa ya banna ya je yana yaƙi, yana ya je yaƙi, can ya je yaƙi. In irin shi nake magana, amma ba wai wanda da an taso za a yi bugu ba a
To gaskiya Dogon Dogo ya yi kowa daɗewa tsaye yanzu.
To wannan daraja ce ko ba daraja ce ba?
Daraja ce.
Ya kai final so biyu. Final da sarauta, sannan da wannan final din an bige shi final ɗaya, amma je shi kuma ya ci.
Ya ci.
Final din shi.
Wannan gaskiya ne.
Daraja ce kuma. To shi Dogon Dogo shi kadai ke da wannan. Sannan Dogon Dogo ya amfani da cewa lalle shi babban dan dambe ne, wanda duba da Bahagon Jamilin Bangi duk wani abu da ake buƙata na dan dambe daidai gwargwado, tsayi da komai yana da, amma hakan bai ba shi sanyin gwiwar tsorata ba ko kuma bari abin da ya fara ya fahimci wani kamar ya fara tsorata kuma bai yi amfani da wannan. To da haka in dai Dogon Dogo yanzu yana tsaye a Gurmada, a Gurmada idan Dogon Dogo ya zo ya tsaya, to don Allah su yi haƙuri a bar shi shi dai da ko ba a ce mai sarki ba, amma dai a bar shi waziri.
To yanzu kamar ɓangaren Gurmaɗa shine jagora na matasa, tun da kamar shi sarki baya shiga.
Shine jagora. Sosai. Sosai.
Bai shiga damben abin nan ba, da yake ko ya shiga dai shi ma ya faɗi.
To.
Shamsu.
A sarki ko yau an buge shi.
Shamsu.
Wanda ake magana da Gurmada.
Mu duba shi wannan dambe na jiya, Shamsu.
Na'am, amin.
Na garin Argungu.
Na'am.
In muka diba irin yadda an ka tsara damben nan, yadda mutane kuma sun ka shigo da kuma yadda damben ya yi ƙari, kana tunanin an biya 'yan kallo kuɗin su?
A'a, to abu biyu ne. Shi da dan Jamus da ya biya ₦1000 ya shiga. A haƙuri, kila zan ce dan Jamus kila ko 200 ya biya ya shiga wannan damben, shi a zahirin gaskiya shi gani yake ba a biya shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Sosai, saboda ba nashi jarumin shi, misali abin da suke cewa nan waje, jarumin su bai ba a yi ce wadda ya kamata a ce masu ko da ₦100 masu rage cikin abin da sun ka zo ba. Sai na ce ma shi wanda ke magana na cewa baka tunanin cewa tun da shi ke damben na kai ba kake, ya ce kai wallahi ko shi da ba dan dambe ba yana yi abin da ya wuce wannan.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi ko 200 kuma na san shi yasa kaje da muka fito nan waje mutane ke cewa kana na san shi yasa ka zo da magana. Suna cewa ko 200 suka zo kallon wannan damben ba a biya su ba, amma dan Gurma da wanda ke son Dogon Dogo yan Argungu su za a cewa ko da 500 ne zuwa ₦1000 da su sun kila sun hidda. Tunda yanzu yau in aka ce an zo ko da daga takawa kamar yadda wani damben da na gani yau ne saka saka aka bige mutum.
Za mu zo kan wannan.
Shi wanda ya nasara gani yake yana jin daɗi. To amma dai ga Jamus zai da na hito nan waje jiya, abin da suke faɗi cewa wallahi ko 200 sun ka biya wannan damben an ci amana su.
Wannan gaskiya ne. Shi damben Argungu fa ya kai kafa tarihi.
Sosai.
An yi dambe, an yi dambe, kuma sojoji sun yi aiki kaina. Shansu ina tsaye ban san abin da ka faruwa ba, soja ya koro yan kallo. Yan dambe na ƙoƙari, Shansu.
A nan muna ƙoƙari.
Wallahi allazi la ilaha illa huwa, tsum bulalar da aka hannu ne wani dogon yaro ne ya karo. Insha Allah ya tsaga.
Kuma da sanyinta.
Da sanyanta wallahi, ni dai na ji sai da wuta ta doke sai ta dawo. Ko da na wayo sai na ga soja riƙe da abin nan, na kwanta fa har na dan ɗebi ƙasa na irin na dan tagaya na watsa maka wata hannuna in je.
Da yana cikin gidan dambe na ga mutum ya shigo tsaki da yake a wanda ke Wai haka ya
To mutanen da sun ka biyo wallahi tallahi ban yi mai komi ba. Ban yi mai komi ba. Ai nan ne ake gaya mai bai gane ko wani ne ba, kaza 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 kaza, a menene menene, an ka ce an tashi a zuci ba, nace ya sha.
Hakuri mi za a ba tunda ba bulala za a ba da ba.
Wannan bulala hankuri mi za shi ba
To gaskiya ni dai wannan damben ina taya Alge.
Ni kaga Ban mancewa da wanga final.
Sosai. Shi mai wannan gidan damben ina jinjina mai kuma ya taya ma murna. Allah ubangiji yanzu ma dan Allah, dan Allah ana kammalawa ka ɗauko wani abu ka saki sawa, na jinjina ma wannan. A ce an yi final har mota da komai an kare shi cikin garin Argungu, kun yi ƙoƙari sosai.
Zan koma wajen hira da ashi Alhaji Aliki, saboda jiya kaga akwai yan circumstances da sun ka samu tsaya ba mun ka da tattauna don ko ko hand over na motar ba mu samu yi ba.
Wannan gaskiya ne. A ina ko.
Saboda wasu
Ni da wani na ya zo nan gidan ba Sokoto ce ba da mutum ya mana kaza kaza kaza, na ce a'a, dan gurma dan ne wancan ba zan tambaya ba, barin ban nan wurin.
To Shamsu, idan mun ka garzaya Maraban Nyanya, inda nan ne za mu burki akan wasu maganganu.
Na'am.
Akwai wasu siffofi da kake cewa in kaga yan dambe da su kana sa ran cewa za su yi nasara.
Tabbas.
To siffofin nan sun bayyana ga Garkuwar Cindo, kuma sun bayyana ga Ali Kanan Bello kafin damben jiya.
Na'am.
Garkuwar Cindo tun kafin a fara wannan wasa ya nuna ƙwarin gwiwa, ya nuna hira da an kai da shi ta kai ƙwara uku. Alhaji abokin aiki na Abubakar Adam Funtuwa ya hira da shi a studio.
Tabbas.
Abokin aiki na Aliyu Muhammad ya hira da shi shi ma.
Eh, a ɗakin kuma Eh, masaukin.
Irin ƙwarin gwiwar da na gani ga Garkuwar Cindo ya nuna cewa serious yake na shi ɗauki ita wannan fansa da Serious yake na ya ɗauki fansa da wannan kisan da shi Ali ya mai nan Sakkwato.
Shi mai gidan damben ma ai. Ya yi tattaunawa da shi. Sosai. Wannan gaskiya ne.
Shi kuma Ali Kanin Bello ga hitowar shi shi ma yayi abin nan da kace in yayi shina kana ganin cewa da kowa zai yi a rubuta headline ya tashi da shi. Wannan damben ga yadda ya kare cikin dakika 17, sakan 17 ya kare shi wanga damben. Yana ɗaya daga cikin damben da ya kare cikin sauri a tarihin Najeriya, musamman a tarihin damben Najeriya, musamman in an ka dibi girman damben irin Yawa suwaye ke yin damben.
Da kuma suwaye ke damben. Sosai.
Da shi da na Sokoto ya saurin karewa.
A ana wannan na jiya fa saurin karewa. Kuma ni wani abu da ya burge ni na yau.
Na yau da yayi
A wani abu da ya burge ni, shi ka shi Garkuwar Cindo shi ya san dambe sosai.
Gaskiya ne.
Ya yi hasashe wanda hasashen da sun bayyana. Saboda ya ce za su yi dambe, a ba irin dambe ba ne. Cewa za su yi dambe da ba su taɓa yin irin shi ba cewa da yau.
Haka.
Wallahi ba taɓa ba.
Wannan gaskiya ne.
Duk ni da ban taɓa ganin an taka irin manya haka sakan 17 an buge mutum ɓoye daga taka dambe zuwa karewa sakan 17.
Gaskiya kasa sakan 17.
Kuma ya yi bayanin cewa bai tunanin ma a wata tunan harko, kuma sai ya zama tunan harko din ne an kai.
Hasashe ne ya zo daidai.
Hasashe ne shi ma ya zo daidai.
Wannan haka yake.
To sai wata magana ɗaya da kake ta Ali. Ali, ka san bai ganin da ne ma. Na ce ma in an shigo cikin fili, in na ga wannan abin shuwali shuwali, ba wata magana, je ka rubuta kawai Ali ya bige.
Kana kyautata tunda Allah ba ya da magana.
Sai na ga insha Allah Na'am, ina kyautata zato. Ayi haƙuri. Ina kyautata zato hasashe na.
Wannan gaskiya ne.
To nan da so na ga da aka tashi wannan abin tare da Jino Ramadan, ba Ramadan aka yi. Yau Maraba aka je tare da Alhassan, aka je tare da Jino Ramadan, aka je tare da wannan wai ɗan nan da shi dai Ali. Kuma abin da na yi bayani still kuma kaga haka ne. Kuma aka zo aka yi damben nan, damben kuma ya ce a ila sai sun yi wahala ga wannan damben. To a'a ba Eh, a'a, shi da ya yi wahala, shi ya bai taba kila ba a taba yawan matsayi cikin lokaci kankane haka ya wahala irin cikin saka saka an kare da shi bai
Bisa ga na daidai. Shin wai nan ma Maraba kashin na ila bai wuya ba?
A wallahi kashe na ila saka 17.
To wai da wai ainihin na ilan gaskiya.
A'a.
Da na ilan jiya da na ilan na yau.
Wallahi ko wancan na ilan na gaskiya A ya wallahi wannan damben na ya yi na saurin karewa sosai, saboda shi wancan na ilan zagayen hili ya rinka yi Daga yawwa shi ne ai, daga ƙarshe kuma ya bugo je ya faɗi, amma daga alamu bayanin da ake zuwa an kai kora minti 2 ne.
Ya fi su. bai tsaya ba. Gaskiya.
Amma shi wannan daga taka dambe zuwa karewa da komai kai har celebration ma minti 1 ne.
Sakan 17 wannan Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To gaskiya aje tarihi sosai, kuma sarki, tsohon sarki ya hasashe kuma ya tabbata.
Ya ce akwai wasu matsaloli da ya samu a damben Sokoto waɗanda zai gyara, ba magana dariya ba ce shansu. Kamar ni ina ganin matsalolin wannan matsalar ta Sokoto wadda ya fuskanta kamar ita ce ta sake faruwa a Maraba, saboda kaga kamar abin kamar photocopy Sokoto ne an ka yi shi.
Ka san me na gama? Na ce ma idan muna dambe da kai yau, aka ji wani lokaci ya zo sai ka ce bari tun daga yadda wani ke min, bari in yi ƙoƙari kuma ya zo da hanyar da zai maganin ɗin haka ɗin da ya kai min in samu nasara kan shi.
Gaskiya ne.
Ali da wannan lambar da ya ƙarshe da Sokoto da na yau, don Allah kala ɗaya ne da lambar su da suke daga kotun da aka fito. Akwai ran da ban mance cikin wannan gidan wancan lokacin da farko da aka birgi karkuwa, sai da shi kamar misali lokacin mai gidan nan yake ta ci ma cewa lokaci ya ɗauka ba a buga ba, shi ma amma abu da kake commentary yana cewa an ɗauki lokaci ba a buga ba, ai ta kare to amma ƙungiya, amma yi wannan lokaci ka duba haka daga wannan na Sokoto, kai ni har gobe in na zo na zauna dariya nake, wai in na ga an taka wannan damben na miliyan 1, an je an yi abin ga an yi kisa, wai in ga wai Ali Kanin Bello wai ya ji ya zo ana celebration, wai har an yi dambe ne an kare, to shi za a yi wanda shi ma yau din kenan.
Ya Allah Gaskiya ne.
To gaskiya ina tunanin kamar shi ne a tsohon sarki bai ila lissafin da yake tunani har yanzu da ya ƙwace mai din dai, gaskiya matsalolin bai gyaro su ba, kamar yadda na ji Baba Dan Moyo yana kiɗi ran nan ya ce yayi wata magana. Ya cewa in dai banda makirci ya mutum guda haka kashin wanga, ya mutum guda ka buge wannan.
Wai shi abin da Baba Dan Moyo kai bai kamata a ce mutum guda na iya kashe shi ba sai
Eh, sosai. To yana magana kamar irin Ali Kanin Bello, yana magana kamar irin girman shi a ce wai yau Garkuwar Cindo zai iya mai wannan kisa a gaza ta da shi. Shi ganin kamar gaskiya ba wai ainihin dambe ne, makirci ne.
Shi haka ga
Shi haka yake magana, shi yake ta magana.
Shamsu za mu ruhe magana.
Kuma wannan dukan ka san Sakwatawa. Wannan dukan kamar yadda shi Baba Dan Mu yake bayan, to irin haka ne aka yi wannan bugun kaɗan kawai ɗin da ka ji ana cewa.
To.
Kuma shi ba mabuga ɗin da Garkuwar da ke bugun mutane gaskiya daidai gwargwado kamar ni shi ba ne da aka bige shi haka.
Bari mu duba wata magana da mutane suke ta magana kan tashansu cewa A aje manya, a yi amfani da matasa, kaza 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 kaza. Amma matasan duk da mun ɗan yi maganan nan sau biyu, amma bari mu ɗan yi mata ɗan mu ɗan buɗa ta kaɗan na minti guda da 'yan sakan sakan su.
Na'am.
Sai da damben su Ali Kanan Bello ya zo ƙarshe da shi da Garkuwar Cindo, lokacin kuɗi sun kafa zo musu.
Na'am.
Duk da cewa ga lokacin da 'yan damben da irin Ali Kanan Bello da Garkuwar Cindo kamar ma 'yan damben la'asar ne.
Eh, sosai.
Ya aka dibi kan girman su da karanta su tun da lokacin da muna kallon damben su Abu Jirgi, su Ahmadu Makera, su mai su Mamman Raba Gardama. Irin su Garkuwar Cindo, su abin nan, su Ali Kanan Bello ƙanana ne.
Sosai, tabbas.
To amma yanzu su ne manya saboda lokaci ya sauya.
Na'am.
Lokaci damben su ya zo ƙarshe, lokacin yanzu suke samun kuɗi he da da. Sun yi damben miliyan 1, sun yi damben 500,000 yanzu kenan, miliyan 1 da 500,000 suka yi.
Na 500 biyu suka yi.
Eh, na 500 guda biyu suka yi, miliyan 2 kenan.
Miliyan 2 suka yi damben.
Wannan gaskiya
Kuma ina kyautata san kila Katsina ma na jiran su.
Kila Katsina na jiran su. Shamsu, a shin kamata yanzu mutum ya nemi suna sannan ya tunanin samun kuɗi kenan? Shi a fassara abin da ke faruwa kenan.
Sosai. Saboda kamar shi Garkuwar Cindo na je ya yi magana. Shi kan shayi.
Ya ce ya bar damben ma yanzu ya bar damben sarauta, ba suna yake nema Kuɗi ya kasance tare.
Neman suna. Eh, ba suna yake nema ba shi. Sosai, to haka din ne yayi.
Kuma haka din yake.
Haka din ne.
A daidai.
Sosai. Ah, yanzu zan tambaye ka. Yau idan aka ce yau Dogon ɗan Tagaya ya dawo. Ka riƙo hannun shi ka zo da shi. Ce ka zo ka samu Amin Nasta na a yaron nan ka da san damben shi, eh. Ina so zai zo wurin ka ya ɗan zauna. Ba ni naira 100,000. Na ban mashi insha Allah kai. Wallahi ina da yaƙinin Amin Nasta zai yaba. Ɗauko shi baka. Me yasa? Suna ya fara nema na Sokoto. Sunan kuma ta wani ɓangare dambe inda sunanka ke fitowa dambe tas abu biyu ne na gaya ma. Kana bigewa sannan kuma kai ka jima baka faɗi ba. Idan baka bigewa tun yana ke ganin damben ka ka ragu. Ali Kanan Bello da Garkuwar Cindo har yau idan suka shirya suka zo suka taka dambe, yana da wuya kai tunanin cewa za a yi turmi uku ba a yi kisa ba. Amma an yi ta haɗa dambaye, zan baka misali don in yi ma kwata-kwata. Dambe a rasan Dogon Dogo sun yi dambe daga bayan nan so biyu a lalakar lamara ba. Misali tun daga ma damben da Alasan ya bige, Dogon Dogo ya bige Alasan, sun yi ta dambe, damben kaca-kaca ana yin dambe, amma an sake faɗuwa. Wallahi shi yasa ya rage shigarin mutane. Idan da a ce yau Alasan ya rama ko kuma Dogon Dogo ya ƙara mai gaba, za ƙaruwa za ta yi. Ka gane? An ta yi da ai kullum da Dogon Dogo babu kisa tun wannan kisan da ya na biyu still. Amma har yau kuma mutane har dambe ya fara hitaran su, ana ciwa iya ciwa, amma me mutane ke buƙata? Kisan nan dai shine a cewa ne ya faɗi. To amma yau Ali Kanan Bello in ya taka da shi da Garkuwar Cindo, idan duk wanda Ali Kanan Bello zai da shi kowaye, insha Allah ina ke tutuwa an ka taka ba da za a yi turmi uku ila ba a faɗi ba. Haka zalika Garkuwar Cindo, Garkuwar Cindo ya yi turmi uku ba a faɗi ba, akwai balbalan bala'in da zai sa a can. Yanzu gari ba da shi da Alasan dan da ya ɗan fara hita daga ran mutane, saboda har yau babu wanda bige wani. Na zo kwanan baya na ce idan akwai wani zai iya cikin masu gidajen dambe ko wani mai kuɗi da ke ganin kada ya ɗauko mota ko naira miliyan 2 ko wani abin nan ya aza ya ce damben nan ai to don haka in dai ba wallahi kisa ake yawaita yi jarumai na yitowa ba, wallahi sai Alƙalan Bello ɗin nan in dai zan za su riƙa taka dambe, wannan ya bige wannan, na rantsa da Allah har gobe da su za a yi, ba wani magana matashi in dai bai bige kowa.
Duka duka nan mun haka ƙarshen shi wannan shiri na wannan lokaci, inda muka tattauna akan muhimman wasannin da sun ka faru jiya da yau. A madadin Shamsu Shagon Hassan Niga wanda ya bamu lokacin sa mun ka tattauna, sai mai ɗaukar mu hoto a daidai wannan lokaci, Jaruman Dambe TV. Ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.